Victor Osimhen fa ya yi abin da babu wani ɗan Galatasaray da ya taɓa yi. Ya ɗauki wannan filin Champions League ɗin tamkar filin horonsa. Da farko ya zira ƙwallo guda biyu. Kai sai hat-trick a jere. Gaskiya Osimhen ba da wasa yake ba. Mu ɗan dawo baya kaɗan, 24 ga watan Oktoba, wasan da aka yi tsakanin Galatasaray da kuma Bodø Glimt. Osimhen ya zira ƙwallo guda biyu a inda ya karya tarihin club ɗin a Turai. Amma 5 ga watan Nuwamba a filin Ajax Johan Cruyff Arena sai ya zo da ci 3-0. Kaga wani hat-trick fa. Osimhen yanzu yana cikin irin wannan fom ɗin da yake ɗaukar hankali a Turai. Ƙwallo 12 a cikin wasanni takwas a Turai. Wannan fa ba iya sa'a ba ce ba, jajircewa ce, ƙoƙari da kuma hazaƙa ta Osimhen. Masoya sun rikice suna ta farin ciki, haka 'yan Turkiyya suke ta ambatar sunansa a ko'ina a filin wasan. Muku a nan Najeriya, abin da kake gani a TikTok da kuma X shine Naija no dey carry last. To fa yanzu Osimhen yana cikin yanayin da ba mai iya dakatar da shi. Yaya ci gaban wasan zai kaya? In har Osimhen ya ci gaba da zira waɗannan ƙwallayen, to fa wasan zai tashi daga Champions League zuwa Osimhen League. Jama'a, menene ra'ayinku? Ku faɗa mana a comment section.